To, na bakwai, an karɓo da gare shi,
عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
ya wato da ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال:
To kuma wannan ma hadisin ta wani wajen kaga hujja ne babba ga ma'abota ɗari. Domin ma'abota ɗariƙa tsakanin da istighfar da tahalili da wuya a ce a yini ɗin ba su kawo haka ba. Kama a ɗariƙar mu kaga istighfari aƙalla a duk kwana guda ana 130. Da istighfari 100 100 na wuridi safa da maraice, ga kuma istighfari 30 na wazifa. Ga la ilaha illallahu 300, 100 a wuridin safa, 100 a wuridin maraice, 100 a wazifa. Kaga an samu nawa kenan? An samu 300 kenan. Ga istighfari 130. Kaga an samu fiye da 360 ɗin ma da ake faɗa ta waɗannan su biyun kawai. Ta wannan su biyun kawai idan ma da a ce mutum bai daɗe ba, ballantana ta ya zamo a samu mai ƙoƙari wanda zai daɗe a kan shi wanda yake lazumin. Wanda yake lazumin. To gashi an ce ko wanda duk ya haka faƙar zaha zaha nafsahu anin nari, ya nisanta kansa daga wuta. To na bakwai, an karbo daga gare shi Abu Huraira ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce
السابع عنه النبي من غدا إلى المسجد
wanda ya sammako zuwa masallaci ko ya marace zuwa masallaci,
وراح إلا وله في الجنة نزلا
Ubangiji ya tanadar masa a aljanna, ya tanadar masa gida duk sanda ya marace sammakon zuwa masallaci ko ya maraicen zuwa masallaci.
كلما غدا. متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
النزول
Abinda ake kira nuzulu abinci ko arziki da abin da ake tanadinsa ga wanda yake bako.
قلت والرزق ما يهيأ الثامن
Na takwas, an kamo daga Abu Huraira ne ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال: قال رسول الله: يا نساء المسلمات
ya ku mata waɗanda suke musulmi,
لا تهجرن جارة
kada makociya ta ga za ta wulaƙanta li ga wadda take makociyarta walau shafin koda ko fatan akuya ne ta aika masa.
لجارة ولو كان سنة.
Kada ta ga wannan cewa ai wulakantacce ne bai isa kome ba, idan dai ta dafa to ta aika mata. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
قال الجوهري: سنة من البعير كأحافل من الدابة.
Jauhari ya ce, Firsanu daga raƙumi kamar kofato ne daga dabba.
قال: وربما استدير في الشاة.
Ya ce, da yawa akan yi amfani da firsinu ɗin a cikin akuya. Da yawa akan yi amfani da firsinu ɗin a akuya, a sake shi ana nufin wato kafa akuya ko kofatan akuya.
التاسع
Hadisi na tara, an kabo daga Abu Huraira ne, ya kabo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, imani
عن النبي: الإيمان وسبعون
wato yanki 70 da tsirari ne, ya kai yankuna 70 har da tsirari, ko yankuna 60 ne da tsirari.
وبضع وستون. فأبرزها
Abin da yake ya fi a cikin yankunan nan na musulunci shine faɗin la ilaha illallah, wanda yake koma ba a cikin nesanta abin da zai cuci jama'a daga kan hanyar mutane.
وأدناها إماطة الأذى والحياء شعبة من الإيمان.
Kunya yanki ce guda daga cikin imani. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin, wato masu da yawa sun yi ƙoƙari sun fidda waɗannan shu'abu yankunan nan na imani. Kamar Jalaluddin Suyudi ya fidda su a cikin littafinsa An-Nuqayat fi Ulumin Adidatin. Wanda kamar yadda Shehu Abdullahi Dan Fodio shi kuma ya mai da wannan babin waƙe a cikin littafinsa Minanul Mannani. Ya mai da shi waƙe wanda an kawo duk waɗannan shu'abu ɗin guda 70 da wata tsirarin 77 a yadda mafi yawan malamai suke kawo. Ko kuma kamar Malabiri shi ma a kasidarsa wadda muka karanta shi ma ya kawo, wanda shi ya kawo a taƙaice ma a baitutuka ba su kai 30 ba. Imanu na fir'un wa Dir'un wa ainun shu'batan yastakmila ahlu farlin ya azumu amin bi rabbika wal mala'iku wal kutub wal anbiya wal yawmi yafnal alam. To
البر
da abin da ake nufi da bir'u daga 3 zuwa 9.
ثلاثة كسر
Ana faɗar bir'u ɗin da kasarar ba.
قد تبتغ
Wani lokacin akan mata fata a ce bar'u.
شعبة
Shubatu kuwa yanki.
العاشر.
Hadisi na 10 a wannan babin an kabo daga Abi Huraira dai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce
أن رسول الله بينما رجل يمشي
ga maka wani mutum yana tafiya akan hanya da kishirwa ta tsananta gare shi, ya samu rijiya, ya sauka cikin rijiyar, ya sha ruwa, sannan ya fito,
شد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها شرب ثم خرج فإذا كلب يلحس
sai ga kare yana fito da harshe,
يأكل الثرى يأكل الثرى.
yana cin turɓa saboda kishirwa.
قال الرجل قد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان.
Sai mutumin ya ce, haƙiƙa irin abin da ya kai gare ni ya kai wannan karen daga kishirwa.
فنزل البئر
Sai mutumin ya sauka a cikin rijiya,
فلا خفه ما
ya cika takalminsa da ruwa, sannan ya riƙe takalmin da bakinsa har sai da ya hau ya sha da karen.
أمسكه صار فيها فالكلب شكر الله له
Ubangiji ya gode masa wannan aiki nasa, ya gafarta masa.
شكر له. قالوا يا رسول الله
Ga sahabbai suka ce, ya Rasulallahi,
إن لنا في البهائم أجرا.
ashe za a ba mu lada idan muka kula da dabbobi, idan mun taimaka dabba ma za a ba mu lada?
قال كل كبد ورقبة أجرا.
Sai manzo Allah ya ce, ai dukkan abin da yake ajarun akwai lada a cikin dukkan abin da yake yana da hanta wadda take ɗanya. Duk abu mai rai ko menene kai masa kyautatawa, ka kyautata masa, to Allah zai baka lada akan haka.
متفق
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
في رواية للبخاري
A wata ruwa wadda Buhari ya fitar,
شكر الله له
sai Ubangiji ya gode masa wannan aikin da ya wannan shayar da karen, faga fara lahu, ya gafarta masa, ya shigar da shi aljanna da sababin haka.
ودخله الجنة. في رواية لهما
Wata ruwa da Buhari da Muslim duk sun fidda ita,
وكلب يقف
ga maka wani kare yana kewayawa da wata rijiya.
قد كاد يقتله العطش
Hakika ya kusa a ce kishirwa ta kashe shi,
إذ رأته كبير
sai wata mace wadda take karuwa ta gan shi daga karuwan Banu Isra'ila,
بغايا فقالت موقعها
sai ta cire takalminta,
ففتحت له به
ta ɗebo masa ruwa da shi, ta shayar da shi, aka gafarta mata, aka yi mata gafara da sababin wannan aikin nata.
فقتله فغفر لها. الموت
Muku takalmi,
ويضيف
iwidifo yana kewayawa daura da rijiyar, abinda ake kira rake yato albi'iru rijiya.
والمير. الحادي عشر.
Hadisi na 11 an karbo daga Abi Huraira ne, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
النبي صلى الله رأيت رجلا
hakika na ga wani mutum
يتقلب في الجنة
yana jujjuyawa a aljanna.
شجرة قطعها من ظهر الطريق.
Abin da ya sa ya samu wannan matsayin a aljanna saboda wata bishiya ce da ya yanke ta daga kan hanya, bishiyar da za ta cuci mutane shi ya zo ya sare ta don mutane su samu yadda za su ringa wucewa,
كانت في المسلم.
da ta kasance tana cutar musulmi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. To sai wannan. To ya zo a wata ruwaya wani mutum ya shuɗe da reshe na wata bishiya da yake ya faɗo a kan hanya, ya ce,
رجل ظهر الطريق قال والله لأنكين هذا المسلم
wallahi zan nisanta wannan daga musulmi kada ya cuce su.
فأدخل الجنة.
Fa udkhilal jannata, da sababin wannan aka shigar da shi aljanna.
في رواية لهما
Wata ruwa da Buhari da Muslim suka fitar,
بينما رجل يمشي بطريق
ga maka wani mutum yana tafiya akan hanya,
وجد مثل شوك
waje da husna shaukin, ya samu reshe na itacen da yake mai kaya, Ya faɗo kan hanya, fa akharahu, ya je ɗauke shi, ya matsar da shi daga hanya, raba shi da hanya.
شكر الله
Fa shakarar lahu, Allah ya gode masa bisa wannan aiki nasa, Ya yi masa gafara.
وغفر له. الثاني عشر.
To na 12, ya karbo daga Abi Huraira dai, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya alwala ya tsaya ya kyautata alwalar tasa, sannan ya je sallar juma'a, ya fastama'a, ya saurari huɗuba, ya shiru,
قال قال رسول الله فالجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة.
za a gafarta masa abin da ke tsakaninsa da wata juma'a.
وزيادة 3 أيام.
Za a ƙara masa ma kwana 3.
من مس الحصى
Wanda ya shafe tsakon kwani ya kawo abin da yake warge wajen sallar juma'a, da ce bara sai ya shafe tsakon kwani daga inda zai sujjada, daga inda zai ɗora goshinsa, to ya kawo abin da yake wasa, ya wato ya yi lagau, shi yasa wannan ladan ba lalle shi ya same shi ba.
فإلى رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito hadisin. To alhamdulillah. Ana alheri, alhamdulillah.
الثالث عشر.
Hadisi na 13, an karbo da gare shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
أن رسول إذا توضأ العبد المسلم
idan bawa musulmi ya alwala ko bawa mumini ya alwala, ya wanke fuskarsa,
أو المؤمن فلا يراه فبه كل غادية
dukkan wani kuskure da ya duba zuwa gare ta da idanunsa sai ta fito min wajihi, daga fuskarsa, tare da ruwa, wato tare da ruwan alwalar da ke zubowa daga fuskarsa, aw ma ahiri, ko da tare da ƙarshen ɗigon ruwan da yake sakowa daga fuskarsa.
أو مع آخر الماء. فإذا غسل يديه
Idan ya wanke hannayensa,
كل هديات كان
da duk wani zunubi da hannayensa ta aikata sai ya fito daga hannayen, sai ta fito daga hannayen nasa tare da ruwan alwalar ko tare da ƙarshen ɗigon ruwa.
ومع آخر. فإذا غسل رجليه
Idan ya wanke ƙafafunsa, duk wani zunubi da ƙafafunsa ta taka zuwa gare shi sai ya fito tare da ruwan alwalar
كل خطيئة أو مع آخر قدره
ko tare da ƙarshen ɗigon ruwa,
عرف نبيا.
har ya fito yana abin tsarkakewa daga zunubai. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
الرابع عشر.
Hadisi na 14, an karɓo da gare shi ne Abu Huraira,
أنا الرسول الله
ya karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salloli guda biyar
صلوات الخمس جمعة إلى جمعة
da kuma juma'a zuwa wata juma'ar da kuma azumin watan Ramadan zuwa wani azumin na Ramadan, dukkan wa'annan suna kankare abin da ke tsakaninsu
ورمضان والصلاة إذا اجتنبت الكبائر.
in dai an nisanci manyan zunubai.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
الخامس عشر.
Hadisi na 15, an karɓo daga Abu Huraira ne ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا
yanzu ba na shiryar da ku ba bisa abin da Ubangiji yake kankare zunubai da shi,
ويرفع به الدرجات؟
yake daga darajoji da shi?
قال
Suka ce na'am, ka shirya da mu ya Rasulallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cika alwala a wakacin da ba a son taɓa ruwa, wakacin da taɓa ruwa ke da wuya, ana matuƙar sanyi, bukubukun sanyi, amma bawa za yi alwalarsa cikakkiya,
باب الوضوء وكثرة الخطى إلى المساجد
da kuma yawan takawa zuwa masallaci,
وانتظار الصلاة بعد الصلاة.
da sauraron sallah bayan sallah.
ذلكم الرباط.
Wannan shine ribadi, shine ribadi.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
السادس عشر.
Hadisi na 16, an kama daga Abi Musa Ash'ari, Allah ya gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallah wakutan sanyi guda biyu zai shiga aljanna.
عن موسى الأشعري قال رسول الله الفردين الجنة. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
الفردان الصبح والعصر.
Baradani shine asubahi da la'asar.
السابع عشر.
Na 17, hadisi na 17, an karɓo daga Abu Huraira ne Ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya rashin lafiya ko ya tafiya,
قال قال رسول الله: العبد سافر وله مثل ما كان يعمل فيما
sai a rubuta masa ladan duk abin da yake aikatawa sanda yake a zaune a gida da sanda yake lafiya lau. Wannan tafiyar da ta hana shi wasu ayyuka nasa na kirki, amma ladan zai samu tunda dai sanda yake zaune a gida yana aikatawa. Haka na rashin lafiyar da ta hana shi wasu ayyuka da da yake yi na kirki, to ladan dai zai samu saboda sanda yake lafiya lau yana aikatawa.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
السابع عشر.
Na 18 ya an karɓo daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya gare shi, ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce
جابر. قال رسول الله: كل معروف صدقة.
dukkan alheri da bawa zai yi za a bashi ladan sadaka da wannan alherin.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
ورواه مسلم رواية حذيفة.
Muslim ya ruwaito shi daga ruwayar Huzaifa ibn al-Yamani.
التاسع عشر.
Hadisi na 19 an karɓo daga gare shi ya ce daga Jabir ibn Abdullahi ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi da yake dasa dashe
قال قال رسول الله: ما من مسلم يغرس غرسا إلا كان ما أكل منه له صدقة،
sai ko abin da aka ci daga wannan dashen ya zamo sadaka ce gare shi.
وما سرق منه له صدقة.
Abin da ma aka sata daga dashen nasa shi ma dai za a rubuta masa ladan sadaka da shi.
ولا يدعو ولا يرزقه أحد.
Ba wanda za a azurta wannan
لا يرزقه أحد
to ba ɗaya wanda zai tauye masa wani abu
إلا كان له صدقة.
sai ko abin da aka tauye masa ɗin ya zama sadaka ce gare shi. Duk abin da wani ya jira ko kaka daga da sannan nasa, to shi za a rubuta masa sadaka, ladan sadaka da sababin haka.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi.
في رواية له:
A wata ruwayar wadda Muslim ya fitar,
لا يغرس المسلم غرسا
na musulmi baya yin dashe
فيأكل منه إنسان
bai zama wani mutum ya ci
ولا دابة خير إلا كان له صدقة.
ko dabba ko tsuntsu sai ko an rubuta masa ladan sadaka har zuwa ranar alkiyama.
وفي رواية:
A wata ruwaya tasa da ya ruwaito,
لا يغرس المسلم غرسا
musulmi baya yin dashe abin dasawa, ba dasa abin dasawa, baya shuka shuka
ولا يزرع زرعا يأكل منه إنسان
ya zama wani mutum ya ci daga wannan dashen nasa ko shukar tasa ko dabba ko wani abu
ولا دابة ولا شيء إلا كان له نعم صدقة.
sai ko cin na wannan mutum ko dabbar ko wani abu ko menene ya zamo sadaka ce ga shi wanda ya shuka ko ya dasa.
ورواه جميعا.
Wa rawaya Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin gaba ɗaya min
من رواية أنس رضي
daga ruwayar Anas ibn Malik, Allah ya dagare shi,
قوله يرزقه
da yake yarza'uhu ai ba zai tauye masa ba.
أي ينقصه. العشرون.
Hadisi na 20 an karɓo daga gare shi ya ce
قال: أراد بنو سلمة
Banu Salimata daga cikin mutanen Madina sun yi nufin
ينتقلوا قرب المسجد
su ciro daga unguwar da da suke su dawo su yi gidaddajinsu kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai labarin wannan niyyar tasu ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال لهم:
Sai Annabi ya ce da su,
لو قد بلغني أنكم تريدون أن تنتقلوا قرب المسجد.
ya sami labari cewa kuna nufin ku ciro ku taso daga inda kuke ku dawo kusa da masallaci.
قالوا: نعم يا.
Suka ce, eh, haka ne ko ya Rasulallah, haka ne niyyar mu. Muna nufin haka.
قال بني سلمة قال
Sai manzon Allah ya ce da su, ya ku Banu Salimata, ku lizinci gidaddajinku.
بني سلمة: يا رب تكتب آثاركم.
Duk takun da kuke yi zuwa ga sallah ana rubuta muku lada.
يا رب
Ku lizimci gidaddajinku.
تكتب آثاركم.
Dukkan takun da kuke yi zuwa ga sallah ana rubuta muku lada.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. An ce ma a sababin haka ne aka saukar da inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum Wa kullu shay'in hasaynahu fi imamin mubin.
وفي رواية
A wata ruwaya
كل عبدة درجة.
ana baka daraja guda da duk takun da kai zuwa masallaci, duk takun da bawa zai zuwa masallaci daraja yake samu wajen Allah.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito hadisin.
ورواه البخاري
Buhari ya ruwaito shi kuma ya da ma'anarsa daga ruwayar Anas bin Malik, Allah dagare shi.
بمعناه من رواية أنس وبنو سلمة
Banu Salimata ana faɗar su da kasarar lami, su kaɗai ne a cikin Larabawa ake faɗar su haka, Banu Salimata, sauran sai dai Salamata ko Salmata.
لله قبيلة
Ƙabila ce wadda take sananniya a cikin mutanen Madina.
رضي الله عنهم.
Allah ya dagare su.
وآثارهم إمام
Da asaruhum takun da suke yi.
21.
Hadisi na 21 an karɓo daga Abil Munziri, shine Ubay ibn Ka'ab, Allah ya dagare shi, ya ce wani mutum ya kasance
قال رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه.
ban san wani mutum ba wanda yake ya fi shi nisa daga masallaci, ya fi kowa nisa daga masallaci.
وكان لا تصيبه صلاة.
Amma kuma tare da nisan nasa daga masallaci ya kasance ba sallar da take tsere masa, baya kuskure sallah tare da annabi, ko yaushe sai ya zo masallaci.
قيل له
Aka ce da shi,
أو فقلت له
koko ni ne ma nace da shi, in ji Ubay ibn Ka'ab,
لو اشتريت حمارا تركبه
da ka sai jaki da za ka ringa hawa zuwa masallaci ai da ya fi ma sauƙi a cikin duhu
في الظلماء وشر المدار.
ko kuma a tsananin zafin tsakonkwani sanda rana take da zafi.
قال
Sai mutumin ya ce da ni,
ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد.
ni a ce ga gidana ga masallaci, to haka baya burge ni, gara in taho din daga nesa.
إني أريد أن يكتب لي ممشاي
Ni ina nufin a ringa rubuta min tafiyar da nake zuwa masallaci, duk tahowar da nake zuwa masallaci ya zama ana rubuta min lada, da komawa ta zuwa iyalina.
ورجوعي. فقال رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قد جمع الله لك ذلك كله.
hakika Ubangiji ya tara ma ladan wannan duka, duk wannan abin da kake Allah ya tara ma ladansa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
في رواية
A wata ruwaya,
لك ما تسلت.
abin da ka nema na daga lada ya tabbata gare ka.
الرمراء الأرض التي أصابها الحر الشديد.
Ramra'u ita ce ƙasar da zafi mai tsanani ya same ta.
الثاني
A hadisi na 22
عن أبي محمد
an karɓo shi daga Abi Muhammadin
الله بن عمرو بن العاص
shi ne Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, wanda yana cikin al-Abadilatul Arba'u, yana cikin abadila masu su wanda ake ce da su masu suna Abdullahi Abdullahi a cikin sahabbai guda huɗu, ba su kenan ba, amma su suka fi shuhura saboda sun ɗan yi jinkiri bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi shine farkon su a wafati. Yayi wafati hijira na da shekara 65. Bayan nan da shekara 3 na biyun ya mutu, shine Abdullahi ibn Abbas. Shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya mutu a Misra. Bayan nan da shekara 3, wato hijira na da shekara 68, Abdullahi ibn Abbas ya mutu a Da'ifa. Bayan nan kuma da shekara 5 aka kashe Abdullahi ibn Zubairi a Makka. Bayan nan da 'yan watanni Abdullahi Ibn Umar shi ma ya mutu, ko a ce aka kashe shi shi ma. Shi ma wato aka kashe shi ko aka sa masa kibiya ko mashi wanda yake akwai guba a jiki ya sabauta masa mutuwa. Ya sabauta mutuwarsa. Wato su a shekara ta 73 daga hijira su biyun suka yi wafati, da Abdullahi ibn Zubairi da kuma Abdullahi Ibn Umar. Shi Abdullahi Ibn Umar ɗaya shine na ƙarshen su a wafati. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana cikin manyan malamai na sahabbai, domin yana iya karanta Attaura da Injila. San wa'yansu lugogin ba Larabci kawai ba. Ya san wasu lugogin ba wai Larabci kawai ba. Zan mafi yawan zamansa a Misira ne. Wannan ya sa hadisan da aka karɓa daga gare shi ba su cika yawa ba. Amma an ba dan haka ba yana cikin masu yawaita ruwayar hadisai. An ce hadisan da aka karɓa daga gare shi 700 ne. An ce akwai takardar da ya rubuta Ana kiranta as-sahifatu sadiqatu, wanda yake an rubuta hadisan da ya karɓa daga annabi, ta ƙunshi hadisai kamar 800. Shi yasa Abdullah ibn Amr ibn al-Asi ake ɗaukar sa kamar shine farkon wanda ya fara tara hadisan annabi a rubuce. Tunda shi sahabi ne. To
رضي الله
Allah ya dagare shi, Allah ya dagare su da shi da mahaifin nasa Amr ibn al-Asi, shi ma sahabi ne.
قال
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
40 حسنة.
Tadodi guda 40.
أعلاها مئة من يسأل.
Mafi ɗaukaka a cikin tadodin nan shine ka samu akuya ka bayar ga wani shi ya ringa tatsan nonon. Kai kake kula da akuyar, amma duk nonon da za a tatsa na akuyar ka bayar ga wani. To wannan tadar ita ce mafi ɗaukaka a cikin tadodin nan guda 40.
ما من عامل يعمل بأسرة منها.
Babu wani mai aiki da zai aiki da tada ɗaya daga cikin 40 ɗin nan don ƙaunar ladanta
لا خواجه بها.
da kuma gaskata alkawarin da aka yi a kanta,
أدخله الله بها
sai ko Ubangiji ya shigar da shi aljanna da sababinta.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
ونيته أن يؤتيه إياها
Manihatu ya bashi akuyar domin ya ringa amfani da nononta.
يأكل لبنها.
Mafi yawa a larabci ba a cewa an sha nono, sai dai a ce an ci nono, saboda nono kamar abinci ne. Shi yasa ba a cewa, kaga ba cewa kai liya shiraba labanaha ba, cewa kai liya kula labanaha.
ثم يردها إليه.
Sannan ya dawo da akuyar gare shi, ba wai ya bashi akuyar gaba ɗaya ba, amma nononta dai ya bashi ya ta tatsa.
23.
Wato wannan shi wanda ya ruwaito hadisin Hassan ibn Adiyata, wanda ya ruwaito hadisin daga Abi Kabshata, ya ce muka ta ƙoƙari mu lissafa abin da bai kai wannan din ba, kamar raddin sallama, kamar gaida wanda ya atishawa, kamar kusar da abin da zai cuci jama'a daga hanya. Da kyar muka kai 15, da kyar muka kai 15. To shine wato Damiri yake faɗa a cikin littafin sa Hayatul Hayawan, ya ce ai akwai wani hadisi da mai targhib wa tarhib ya ruwaito a babun biyan bukatun musulmi, wanda yake ya ruwaito shi daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi yana da haƙoƙi 30 akan ɗan uwansa musulmi, ba zai samu kukuta ba sai ko idan ya ba da wannan haƙoƙin, ko shi ɗan uwan nasa ya yafe masa. Amma in dai bai ba da haƙoƙin nan ba ga ɗan uwan nasa musulmi, ya zama kuma ɗan uwan bai yafe masa ba, to bai samu kuɓuta ba. Yace na farko ya gafiru zallatahu, in yayi tuntuɓe ya gafarta masa, ya kuma tusasa masa in yayi kuka, wayar hamu abratahu, in yayi masa kuka ya tausasa masa. Kan ɗan uwanka musulmi ya zo yana kuka kan abu, abu ya dame shi, ka ke kasa kasa ka ce kai ba za ka taimaka ba, ai ba ka da hali, a'a baka tausaya ba. In kai haka ka shiga haƙƙinsa, in ba ya yafe ma ba, ba makawa sai Allah ya riƙe ka akan haka. An ya suturce kuma al'aurarsa, ya zobe masa kuskurensa, ya karɓi hanzarinsa, ya dawo da abin da yake nasa ya nemu ya ɓace masa, ya dawwamar da yi masa nasiha, ya kiyaye abotarsa, ya kula da alkawarinsa, ya gaida rashin lafiyarsa, ya halarci mutuwarsa, ya amsa kiransa, ya karɓi kyautar da ya bashi, ya masa sakayya bisa alherin da ya masa, ya gode ni'imarsa, ya kyautata taimakonsa, ya kiyaye matarsa, ya biya bukatunsa, ya ceto a roƙonsa, ya karɓi cetonsa, ya kada kuma ya tabar da shi a duk manufarsa, ya gaida atishawarsa, ya taya shi cigiyar abu nasa da ya bata, ya yi raddin sallamarsa, ya daɗaɗa magana gare shi, ya ƙara ni'imarsa, ya gaskata rantsuwar da ya masa, ya taimake shi ko shi ya zalunci ko shi aka zalunta. Taimakon nasa inda yake shi ya zaluncin shi ne ya dawo da shi daga zaluncin, amma taimakonsa inda shi aka zalunta to ya taimake shi bisa karɓar haƙƙinsa, ya tsince shi ko yaushe, kada ya gaba da shi, kada ya ce zai miƙa shi, kada ya ce zai tabar da shi, ya so masa daga alheri yanda yake so ga kansa, ya ƙi masa daga sharri abin da yake ƙi ga kansa. Sannan Sayyidina Ali ya ce, wato waɗannan su ne guda 30 ɗin. Sannan Sayyidina Ali ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Hakika ɗayanku yakan bari daga haƙoƙin ɗan uwansa ya zo ana nemansa da wannan haƙƙin a ranar alkiyama. Sai da Ali ya faɗa, ya ce ɗayanku yakan bar gaida ɗan uwansa idan ya atishawa ya zamo a neme shi da wannan gaisuwar da bai ba gare shi a duniya a ranar alkiyama. A yi masa hukunci, a yi hukunci ga ɗan uwan nasa wanda ya atishawa a kansa. To wannan in aka haɗa da wancan ɗin 15 ɗin da shi Asadun Adi ya ce sun fitar, za a samu guda 40 ɗin ko fiye da 40 ɗin ma. Wanda dukkan wannan haƙoƙi ne na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Kuma wanda kowace a cikin wannan ta dace ɗabi'a ce wadda yake ya zo da ɗaya daga ciki ya kawo ta ita kaɗai, to zai samu abin da aka faɗa, ladan da aka faɗa a kanta. To
الثالث والعشرون.
Na 33, na 23.
عن بن حاتم.
An karɓi daga Adi ibn Hatim, Allah ya gare shi, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
النار
ittaqun nara, ku kiyaye wuta, walau bi shiqqi tamratin, koda da tsagin dabino ne.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Kada ku wulaƙanta sadaka ko kaka, ku bayar, ta zama sababin kiyayar wuta ce gare ku.
في رواية له.
A wata ba wadda Buhari da Muslim suka fitar daga shi a wato Adi ibn Hatim ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ɗaya a cikin ku
قال من أحد إلا سيكلمه ربه
sai ubangijinsa ya tsaye da shi, daga shi sai shi ya zantar da shi.
ليس بينه وبينه ترجمان.
Ba wani mai fassara tsakaninsa da Allah.
فينظر أيمن منه
Bawa ya duba dama da shi, ba abin da zai gani sai ko abin da ya gabatar.
أو ينظر أشار منه
Ashama ya dubi hagunsa, ba abin da zai gani sai ko abin da ya gani.
وينظر بين يديه لا يرى إلا النار
Ya dubi gabansa, ba abin da zai gani sai ko wuta a gabansa.
تلقاء وجهه. واتقوا النار
Shi yasa ku kiyaye wuta ko da da ɓarin dabino ne.
ولو بشق تمرة. من لم يجد
Wanda bai samu haka ba, bai samu abin da zai bayar ba duk ƙanƙantarsa, to ya kyautata magana. Ya kyautata magana. Innakum lan tasa'un nasa bi amwalikum fasa'uhum bi ahlakikum. Ba za ku iya yalwata mutane da dukiyarku ba, amma ku yi kyawawan ɗabi'a ga mutane, ku kyautata magana ga mutane. To alhamdulillah. Allah ba mu ikon aiki da waɗannan tadodi masu girma da aka faɗa. Da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sai hamdala, amma in bai hamdala ba shi wato an nema, ana neman sa ya yi hamdala. Shi wanda yake wajen sai ya hamdala. In yi hamdalar shi kenan kuma ya samu ƙarin fa'ida. Eh, ya samu ƙarin fa'ida, an ce zai amince da sababin haka daga ciwon kunne da ciwon haƙori da ciwon ciki. In bai je bai hamdala ba, shi wanda yake kusa da shi din ya hamdala, ya riga shi hamdala.
Kuma masa tashritin.
Ya ba sai ya masa tashmiti ba, ya sannan ya faɗakar da shi ne in yi hamdala ko sai ya masa tashmiti.
وشرب الشرب.
Aw ya sharaba sharbata, ko ya sha kurɓa ɗaya.
فيحمده ولا
Ya ce zai gode wa Allah bisa wannan kurɓa ɗayan da ya sha.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisi. To haka yakan jawo Ubangiji ya yadda da bawa. Kan bawa ya karanta ni'ima da ta zo gare shi daga Allah. Duk ni'ima da yake ya same ta daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsaya ya gode wa Allah. Ko da loma ɗaya ce ya kai bakinsa ya zamo iyakarta kenan, to ya gode wa Allah. Akan samu wanda bai samu lomar ba, akan samu kuma wanda ya samu miliyoyin lomar amma bai da ikon ya ci, ba halin cin. To amma shi tunda aka ba shi damar ya ci din, aka ba shi lomar ko da ita kenan, to ya gode wa Allah. Ya gode wa Allah, halinsa ya fi ɗaukaka daga halin wanda bai da ko da lomar. Ya fi ɗaukaka kuma daga halin wanda yake yana da abinci da yawa amma kuma cin ya gagare shi, bai da ikon ya ci. To,
والحادث والأكلة.
Wal akalatu, abin da ake kira akalatu ana faɗarsa da fatar alhamza.
فتح الهمزة. هي الغدوة.
Ko ita ce abinci na safe ko abincin yamma.
الخامس.
Hadisi ne wal 20, hadisi ne 25.
أبي موسى
An karɓo daga Abi Musa Lashari, Allah ya dagare shi. Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
كل مسلم صدقة.
sadaka akwai sadaka lalle akan dukkan musulmi.
قال: أرأيت إن لم يجد؟
A ya ce, wato shi mai karɓo ruwa ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da labari idan bai samu abin da zai sadaka da shi ba ya zai yi?
قال: يعمل بيديه.
Sai manzo Allah ya ce, ya tsaya ya aiki da hannayensa,
وينفع نفسه.
ya amfani kansa, ya sadaka daga wannan aikin nasa.
ويتصدق. قال:
Shi ma ai ya samu sadakar kenan. Kala mai ruwa da ya ce,
أرأيت إن لم يستطع؟
e ba ni labari ya zai yi idan bai sami ikon yi aikin ba fa?
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إن ذا الحاجة المرغوفة.
ya taimaki ma'abucin buƙata wanda yake abin bakanta, wanda yake cikin bakin ciki, ya taimake shi.
قال: أرأيت إن لم يستطع؟
Ya ce, idan ba bai sami iko ba kuma ya zai yi?
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya umarni da kyakkyawan aiki, bai koya ai umarni da aikin alheri.
يأمر بالمعروف. خير. قال: أرأيت إن لم يفعل؟
Ya ce, ba ni labari ya zai yi kuma idan bai aikata wannan din ba?
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kame kansa daga aikata sharri.
عن الشر. فإنها صدقة.
Haka din ma sadaka ce, haka din ma sadaka ce, kamewar daga aikata bannar shi kansa sadaka ne. Wannan dai hadisi ya nuna mana cewa a koyaushe bawa abin da ake nema daga gare shi ta ƙoƙarin amfanin kansa da amfanin bayin Allah, ya ta ƙoƙarin amfanin bayin Allah. Wannan shi yasa a cikin Fatiha da a cikin Bismillah aka kawo sunayen Allah Ar-Rahmanir Rahim dan a faɗakar da mu. Ɗaukakar bawa ko matsayin bawa shine yanda halittar Allah suka amfana da shi. Wannan shine matsayi na bawa, hakikar matsayinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake rahmanu ne, jin kansa, rahmaniyarsa ta gama baki ɗayan halittarsa. Haka ake neman bawa ya zamo duk wata halitta ta Allah da ta zauna da shi ko kaka ya zamo ta karu da shi, ya zamo ta karu da shi, amma ba ya zamo bawa halittar Allah da take tare da shi cutuwa take ba. Ko dai ta fuska yana cutarta ko yana aikata abin da yake ba daidai ba a wajen Allah, wanda wannan yake sabauta musibu su ta sauka su haɗa su gama, yadda ake faɗa kifi yana cikin kogi amma yakan rasa abincinsa, ya ta tambaya, ya Ubangiji ya aka yi na rasa abinci na? A ce ai zunubin banu Adam, laifin mutane ne ya kawo haka, abincin naka yayi karanci. Kifin ya ringa la'antar masu laifin, masu zunuba. Kaga wannan masu aikata zunuban sun cuci halittar Allah, hatta kifaye a cikin kogi, kuma sun jawo wa kansu la'ana da yawa. Ba kawai zunubin laifin ba, zunubin abin da laifin ma ya haddasa, zunubin abin da laifin ya haddasa. To bawa dai ya dubi safantuwar Allah da rahamaniya, ya ƙoƙarin koyi da wannan, ya zama dukkan halittar Allah ta ƙaru da shi. To
متفق.
wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
باب الاقتصاد في العبادة.
Ba wannan babi ne a cikin takaitawa a wajen ibada, wato bawa ya ɗauki tafarki wanda yake matsakaici, kai ya ce zai tsananta wa kansa ya zo ya kasa, ya zo ya kasa ya bar ibada gaba ɗaya. To gara ya ɗauki hanya mafi sauƙi wanda zai iya, in ya so ya ɗore a kai.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce, Dahe ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ba mu saukan ma da Qur'ani dan ya zamo ka ta wahala ba, dan ya zamo kai ta wahala ba.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce,
الله بكم اليسر.
yuridu Allahu bikum al-yusra, Ubangiji yana nufin ya sauƙaƙa gare ku, ana nufin a sauƙaƙa ne gare ku. Wala yuridu bikum al-usra, baya nufin tsanantawa gare ku, shi yasa ku ce za ku tsananta wa kanku.
عن عائشة.
An karɓo daga Aisha, Allah ya gare ta, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga gare ta alhali wata mace na wajenta.
لها امرأة. قال: من هذه؟
Ya ce, wannan kuma wace ce?
قالت: هذه فلانة.
Ta ce, wannan wance ce.
تذكر من صلاتها.
Ta zo tana yi ambata yawan sallar da take.
قال ما
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kame shiru.
عليكم بما تريدون.
Ba wai yawaita sallar ba, ku ringa ɗaukar wa kanku abin da za ku iya, ku ringa ɗaukar wa kanku abin da za ku iya.
فوالله.
Na rantse da Allah, Ubangiji bai kosawa sai ku kun kosa, sai dai ku ku kosa.
وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه.
Mafi soyuwar ibada wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da ma'abucinsa ya dore a kai. Ibadar da bawa ya fara ta ya ci gaba da yi koyaushe, to wannan ibadar irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi so. Ba ibadar da bawa zai fara ya yi yau kuma a daɗe ma bai sake yi ba saboda da wuya. To wanda zai raka'a 10 a wannan dare a daɗe kuma bai sake raka'a 10 ba, to wanda yake raka'a bibi duk daren duniya ya fi shi, ya fi shi, saboda shi ya ɗore kan ibadar tasa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Ma'anan ma kalma ce ta hani da tsawatarwa, kalma ce ta hani da tsawatarwa.
ومعنى لا
Ma'anar la yamallullahu
لا يتلو صوابه
baya yanke ladansa daga gare ku da sakamakon ayyukan ku.
وجزاء أعمالكم.
Allah baya yanke wannan daga gare ku. Duk aikin da kuka yi Allah zai ba ku lada. Shi yasa ba a kure lada a wajen Allah.
ويعاملكم معاملة المسلمان.
Bayan da za a yi Allah ya muku mu'amala irin mu'amalar wanda ya kosa.
حتى تملوا.
Sai dai ku ku kosa, sai dai ku ku kosa. Shi yasa ku ringa ɗaukar wa kanku abin da za ku iya.
وتتركوا.
Ku bar aikin, ku bar ibadar.
ينبغي لكم أن تأخذوا ما تريدون.
Shi yasa yake ya kamata gare ku ku riƙi abin da kuke da ikon aikata shi.
ما تريدون الدوام عليه.
Abin da kuke da ikon dawwama a kansa, abin da za ku iya miƙewa a kansa, kun fara ku ci gaba. Dan
ليدوم ثوابه لكم.
domin ladan ya dawwama, ladan uban, ladan wannan aikin naku ya dawwama gare ku, ya zama kullum ana rubuta muku.
وفضله عليكم.
Da kuma fifikon baiwar Ubangiji ta dawwama gare ku, ko yaushe ya zama kuna samu.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya gare shi, yace
جاء ثلاثة رهط.
mutane uku sun zo zuwa gida ɗakunan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutum uku an ce da Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, da kuma wato Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As da kuma Qudama ibn Maz'un a wata ruwa sun zo zuwa ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يسألون عن عبادة النبي.
Suna tambayan ya Annabi yake ibada in yana cikin gida.
فلما أخبروا
Yayin da aka ba su labarin irin ibadar da Annabi yake yi yana cikin gida,
أنهم فقال له
kamar su sun ga cewa ta yi ƙanƙanta.
وقالوا أين نحن من النبي؟
Suka ce, ina matsayinmu yake daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi Annabi dan ya za yin wannan ibada haka ba komai a haƙƙinsa, amma mu mu takaita kanta, ai mun zamo ragwage, kamata yi mu kara.
وغفر لهم.
Tunda shi an yafe masa abin da ya gabata daga tarko aurensa da abin da ya jinkirta.
نعم. قال أحدهم وأنا
Ɗayansu ya ce, amma ne
أصلي الليل أبدا.
zan ta sallah tsawon dare har abada, ba zan taɓa bacci ba da daddare.
قال الآخر وأنا أصوم الدهر.
Ɗayan kuma ya ce, ni kuma zan ta azumi tsawon zamani, ba zan taɓa sha ba, ba zan taɓa shan azumi ba.
قال الآخر وأنا أعتزل
Ɗayan kuma ya ce, ni ko zan nisanci mata, ba zan yi aure ba har abada.
أتزوج أبدا. يا رسول الله.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zuwa gare su, ya ce da su,
إليهم فقال أنتم الذين قلتم كذا.
ko ne masu cewa kaza da kaza?
أما والله
Na'am, na muku rantsuwa da Allah, wallahi na fi ku tsoron Allah. Duk cikin ku ba wanda ya kai ini a tsoron Allah. Na fi ku tsoron Allah. Dama wanda yake ya fi sanin bayi da Allah, to ya fi kowa tsoron Allah kuma. Inda baitocin nan guda biyu da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala aka ce yana yawan karantawa suke nunawa. Wa aminu makarillahi billahi jahilu, wa khaifu makarillahi billahi arifu, wala jahilu illa min Allahi aminu.
Wala arifun illa min Allah khaifun. Wanda duk yake ya amince makarun lahi to bai san Allah ba. Wanda ko yake yana jin tsoron makarun lahi to wannan shine wanda yake ya san Allah.